Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato masana al'amuran yau da kullum, masana harkokin siyasa ya yi tattauna a ciki domin yin fashin baki akan al'amuran da yau da kullum din ko kuma al'amuran da suka shafi siyasa. A yau shirin ya samu bakuncin Ɗahir Gambo Rafin Daɗi, wanda za mu tattauna da shi a cikin shirin. Kuma Ɗahir Gambo Rafin Daɗi gogagge ne akan harkan siyasa. Muna maka barka da isowa a cikin wannan shiri mai suna Ciki da Gaskiya.
To, ina godiya.
Masu sauraron mu, suna na Sani Sa'idu Farfaru, kamar ko da yaushe a biyo mu a cikin shirin don jin abin da za mu tattauna da shi. To madalla, a daidai wannan lokacin kamar yadda muka bayyana maku, mun samu bakuncin Ɗahir Gambo Rafin Daɗi, wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri domin yin fashin baki akan harkokin siyasa. Alhaji Ɗahiru Gambo, kai elder ne a jam'iyyar APC a jihar Katsina, sannan kuma masani ne akan harkokin siyasa. Za mu so kai mana fashin baki akan siyasar jihar Katsina.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi ta'ala wa alihi wa sallam. Kamar yanda kai gabatarwar fashin baki akan tafiyar siyasa a jihar Katsina. So abin da kowa ya sani ne, siyasar jihar Katsina ta samu gagarumin canji tun daga 2015 lokacin da jam'iyyar APC ta zo a mulki, wanda ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda sanin kowa ne gwamna ne wanda ba abin da ke gaban shi illa ta ya za a yi talakan jihar Katsina ya zauna lafiya. Kamar yadda bayanan shi da dama suke nunawa da aikace-aikacen shi a zahiri suke nunawa, wanda shine yasa kusan in ce maka zai yi wuya a Najeriya ka kawo wata jiha wadda za a ce za a kamanta siyasar ta da siyasar jihar, saboda yau a jihar Katsina ne jihar da jam'iyyar APC take zaune lami lahiya ba tare da kaji wani ya koma gehe guda ba ya ce ni dan gidan ni siyasar wane nike, ni siyasar wancan nike yi, har ma batanci ya biyo bayan da muke ji a wasu jihohi duka 'yan jam'iyyar APC ne, amma an zara wuƙaƙe kowa da kowa ana ta fafatawa. Sai ka rantse da Allah ma ba ma ka ce ma ba wai ma jam'iyya ɗaya ba ma ka ce ba a 'yan adawa ne, adawan ma mai zahin gaske. Saboda ana je a maganan adawa kuma ma da girma gwamnan jihar Katsina kusan in ce maka irin iya mulki nashi, adalci da 'yan adawa suka gani, kusan da kansu in ce ma a jihar Katsina sun aje adawa sun dawo suna bin mai girma gwamna, ko da a hukumance ba su ce sun dawo jam'iyyar APC ba, amma sun gamsu da yanayin yadda siyasar take tahiya. Yau zaka kunna duka gidajen rediyon da ke akwai a jihar Katsina da gidajen talabijin da ke akwai a jihar Katsina, ba za ka ji wani dan jam'iyyar adawa na maganganu ba. Kuma me ya kawo haka? Ko da akwai wanda ya so ya magana, to babu abun faɗi. So me zaka zo ka gaya ma mutane ka ce da shi zaka yi adawa? Sai akwai, amma ai akwai abun magana ake magana. So kusan duk abin da kake so ka yi adawa kan shi, kafin ka kai zaka iske cikin hikima ta Allah ya haska wa mai girma gwamna, da girma gwamna ya yi wani abu da abin da ya kamata a wannan ɓangaren. So shi yasa nake ƙara tabbatar maka da cewa abin da ka sani da kowa ya sani wanda ke bibiyar abubuwan al'amuran siyasa na jihar Katsina, za ga cewa yanzu kusan jihar Katsina ta koma tsintsiya ɗaya maɗaurin ta ɗaya a jam'iyyar a siyasa, tun daga musamman abin da ya shafi zaman cikin gida na jam'iyyar APC. Ya ishe ka hujja idan ka kalli yadda aka gudanar da zaɓuɓɓuka na Congress na shugabannin jam'iyya tun daga mazaɓu har zuwa matakin ƙananan hukumomi, wanda yanzu haka maganar da muke wasu jihohin na kotu kan wannan magana, wasu jihohin APC ma ta rabu biyu, akwai jihohin da ke da shugabanci biyu na jam'iyya, wannan sun yi nan, wannan sun yi nan, kowa ya kawo nashi shugabanci. Amma a jihar Katsina saboda adalci da iya shugabanci na mai girma gwamna, so jam'iyyar APC ma da aka yi Congress din ma sai ta ƙara zama daren dam, ta ƙara zama tsintsiyar maɗaurin ki ɗaya, inda maɗauri ɗaya gare ta sai ta ƙara samun na biyu ma aka ɗaure.
Shi zaɓen shugabannin jam'iyyu zaɓe ne wanda ake kafa ɗan batun daga farko, wanda daga shi ne za a fara ganin cewa an kafa shugabanni wanda za a ce za su zaɓa shugabanni wanda za su jagoranci jiha ko kuma su jagoranci ƙasa na gari, wanda ya kasance cewa akwai wasu al'amura da suka taso wajen shi gudanar da shi wannan zaɓen shugabannin jam'iyya da aka yi na APC, wanda aka ce a je a yi zama na sasanci. An yi wannan consensus dalili da Cewa kuma wasu sun riga sun fito suna ta ƙoƙarin son su zama shugabannin wannan jam'iyya, amma kuma kaman ba a ba su dama ba suka zama, sai aka zo aka yi wannan consensus da ake cewa. Shin wannan abun bai jawo cece kuce ba a harkokin tahiyar da jam'iyya?
To ai da ya jawo cece kuce, matsayinka na ɗan jarida da bakin ku za a fara ji ne. Za a ji wasu sun kirawo taron manema labarai sun ce su ba a kyauta musu ba. Za kuma mu ji cewa wasu na koti ana yi, ko za mu ji cewa wasu sun koma gehe guda su ma sun kafa shugabancin su. Saboda bisa al'adar siyasa dama haka ta gada, wanda duk aka yi ma abin da ya ga ba a yi mashi ba, ba a yi mai daidai ba. In mai bin doka ne sai ya ɗauki abin da kundin shawarar da kundin tsarin mulki ya ba da, sai ya garzaya koti dan neman haƙƙi ne. A jihar Katsina ba mu samu wannan ko guda ɗaya ba. Daidai da kwamiti na an san korafe-korafe da aka kafa tun daga na zaɓen mazaɓu har na ƙananan hukumomi, kwamitin da aka turo jihar Katsina har ya tafi Abuja ya tabbatar da cewa bai an shi korafi daga hannun ko da mutum ɗaya ba wanda ya zo ya ce abin da aka yi bai yi mishi ba. Sannan kuma idan ka tsaya ka lura da shi wancan tsari da ake ce ma na consensus ko sasanci, dama kundin tsarin jam'iyyar APC ya zo da shi, shine matakin farko, sai in an kasa sasantawa aka tafi aka yi zaɓe. Muna tabbatar maka da cewa mutanen jihar Katsina sun yarda da wannan tsarin dubu bisa dubu, saboda dama azal mutanen jihar Katsina al'umma ɗaya ne, yaran mu ɗaya, addinin mu ɗaya. Mafi yawa ma duk waɗanda zaka iske suna neman mukamin, in aka yi maka lissahi dole ka samu dangi ne. In aka ce ba su haɗa dangantaka ba, so kaji an ce iyayensu sun haɗa dangantaka ko kakanninsu sun haɗa dangantaka. So kaga ko abin da ya shahi yan uwa ba laifi ba ne ba abin da aka yi cikin gida. Ka yadda na yadda, Hausawa ma sun ce shi bawan saye ya na kuɗi. So mutane sun yadda da wannan tsari. Sannan kuma ka natsu ka kalli yanda aka yi tsarin, dama ba a yi shi ba matsi yanda zai samu matsala. Mai girma gwamna ya kirawo taron stakeholders meeting a gidan gwamnati. Dukkan wani mai wanda ya isa ya faɗi a jam'iyyar APC, kai da ma wanda da yake ganin shi bai isa shawara ba, ina gida yana bacci sako zai faɗa mai ga waya ce gobe mai girma gwamna na neman shi a tattauna. Kana zuwa wurin tarurrukan da ake da stakeholders din duka je kaga irin yanayin mutanen da suka taru daga kowane ɓangare na jihar Katsina. Ba wata ward daga cikin ward 361 a jihar Katsina wadda a ce a ward din ba za a samu sama da mutum 30 zuwa 50 daga wannan ward din ba, waɗanda shugabanni ne a jam'iyyar APC, masu ruwa da jam'iyyar ne, waɗanda suka damu da ciwon jam'iyyar ne, ba su halarci wannan taron da aka yi. Kuma ko an zo taron, mai girma gwamna ba ca yake yi ba kai ku tahi za mu yi consensus. Tambaya yake yi, shin jama'a me kuka yadda mu yi, wani tsari za mu yi? Jama'a ne suka yadda cewa a yi consensus. Ba mai girma gwamna ba ne ba ya hito daga gida ya zo office ya zauna masa kujerar mulki ya ce kai to consensus za a yi, kowa ko ka yadda ko baka yadda ba. Ba ra'ayin mai girma gwamna ba ne, ra'ayin mutanen jihar Katsina ne, yan jam'iyyar APC suka yadda a yi consensus saboda sun yadda cewa jam'iyyar ita ce gaba, ba shugabancin ba. Tunda mu a matsayin mu na musulmai dama horon da aka yi mamu shine da abin da zaka nema ka roki Allah, in abin nan zai zama alheri Allah ya baka. Kuma shi Allah dama baya sabon aiki. In dai mutum ya yarda da tauhidi, so in ba a bashi ba to dama ba zai tunanin cewa su wane ne suka yi mai ba ko dan su wane ne ba san shi. A'a, ya san dama mai abin ne ya rubuto cewa wannan wanda aka ba to ko ana mazuru ana shaho shi za a ba. Kai din kila lokacin bai zo ba da za a ba mutum wani, ko kuma ba wannan ba ne ba Allah ya aje ma mutum. A'a, kila ma inda mutum na tunanin cewa what chairman yake nema, kila bai sani ba Allah shugaban ƙasar Najeriya ya rubuta mai shi yake neman kaɗan. So lokacin bai zo ba da Allah zai tabbatar mai da wannan abu. So shi yasa da an zo an yi consensus sai kaga kowa ya yadda. Kuma in kana lura da akwai hotuna da aka riƙa yayyadawa da videos na wurare daban-daban na inda aka yi consensus ɗin nan. In ka lura da irin huskokin mutanen da suke gurin, za ga yanda kowa yake cikin fara'a da annashuwa da nuna gamsuwa da wannan tsari na consensus ɗin nan. Kuma kowace local government da kowace ward, ba gidan gwamnati ta consensus ba bari a ce akwai input na mai girma gwamna. Mai girma gwamna yana office din shi, iyaka da mutane muka ce mu yan jami'ar APC mun ji mun gani mun yarda da tsarin consensus. Sai mai girma gwamna ya ce to kowace karamar hukuma su tahi su zauna da masu ruwa da tsaki na karamar hukumar nan tasu, su zartar da abin da za su zartas. Haka aka ce aka yi. Kowace karamar hukuma kuma suka ce kai to kowa su je ward ɗin su, su ma a matakin ward ɗin su su zartar da abin da za su. Haka aka tafi aka yi a ward ɗin nan. Kowace ward masu ruwa da tsaki na wannan ward ɗin su suka yi kowa sanin kansu, suka yi kowa sanin ward ɗin su, suka yi kowa sanin mu'an da za su ba da gudunmuwa a jam'iyya, suka zaɓo shugabancin jam'iyya guda 27 na mazaɓu suka ba da. Haka da aka zo na ƙananan hukumomi aka yi, kowace ƙaramar hukuma haka aka tafi aka yi. Kuma daga rahotannin da za a gani daga ƙananan hukumomi da yawa, mafi yawa an zauna an yi tsari yawan ward ɗin da ke gare ku. Misali akwai ward 12, akwai EXCO 27. A ce kowace ward su ba da biyu, kowace ward tana da wakilci a tsarin jam'iyyar APC na wannan lokacin da aka zo da shi. Wasu ward ɗin da da ake ganin cewa ma kila ko sun yi mamaya, su kila Na da huɗu, wasu na da ɗaya. So yanzu an yi balancing, an gyara. Inda kana ganin ku kila ɗinku an baku da esco ɗaya baya muku a to wa'ancan da kake ganin yan lele ne cikin hudun nasu, sai an ɗauko an rage an ba su, kuma yanzu kun zama biyu gare ku, biyu gare su. So kuma duk menene faɗan da esco? Ƙuri'a ce. Yau national chairman aka baka na jam'iyyar APC, in aka zo wannan zaɓen da za a yi na primary election, ƙuri'a ɗaya za a kama ka dangwala. Ba a cewa ni wannan chairman ne ku bashi uku, wannan ba chairman ne a bashi huɗu, wannan sakatare ne a bashi biyu, wannan ma'aji ne a ba a'a. Dan kana national chairman, ex officio na what na da ke wata what, woman leader, youth leader, kowa na wannan what din da ke akwai, ƙuri'a ɗaya ce za a ba kowa, ita ce zai zaɓi wannan wanda yake goyon bayan nashi. Ba yadda zai ya bashi ƙuri'a, iyaka sai dai ka neman mai goyon bayan wasu. Neman goyon baya kuma ko ba kai ba ne chairman, haka iya kai, ko ma baka da mukamin komi, zaka iya neman mutum goyon baya a zo a zaɓe shi. So ina tabbatar maka cewa wannan tsari na consensus a jihar Katsina tsari ne wanda aka yi shi ba gara ba zago, bisa adalci da yadda yan jam'iyyar APC na jihar Katsina. Kuma bi iznillahi ta'ala za a ga yadda wannan tsari da mai girma gwamna yayi zai amfani jam'iyyar APC, yan jam'iyyar APC a jihar Katsina.
To, an gabatar da zaɓen ward ward na shugabannin ita wannan jam'iyya ta APC, sannan kuma daga bisani aka zo aka gudanar da zaɓe na shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar Katsina. Yanzu abin da ake fuskanta zaɓe ne na shugabannin jam'iyya na jiha Katsina baki ɗaya. Kuma ita jam'iyya tana son a samu haziki, jajirtacce, jigo wanda zai tsaya tsayin daka a cikin wannan jam'iyya ta tabbatar da shugabanni nagari waɗanda za su kawo ci gaba da kwanciyar hankali da ɗorewa arziki a ƙasa, sannan kuma a ita wannan jiha tamu ta Katsina. Shine muke fuskanta. Menene kake ganin cewa wannan zaɓe zai iya haifar da ɗa mai ido idan an yi shi, sannan kuma ina kake ganin cewa ya kamata a karkata dangane da shi wannan zaɓe da za a yi na shugabannin jam'iyya na jiha?
To, wannan jiya da daddare na ga wata circular wadda aka ce wai daga jam'iyyar APC ta ƙasa take, wadda sakataren riko na jam'iyyar APC na ƙasa aka ce ya ba da sanarwa. Ban tabbatar ba ko ta gaske ce, saboda yanzu duniyar ta yi wahala. Amma dai na gani a kafafen watsa labarai na social media ana ta sharing cewa ranar 2 ga watan 10 na wannan shekarar za a yi wannan zaɓe na shugabannin jam'iyya a matakin jihohi. So a nan jihar Katsina, kamar yadda ka faɗi, duba da abin da ya riga ya faru a baya na yadda mai girma gwamna yake tafiyar da harkokin shugabanci a jiha, na tabbatar idan wannan abin da gaske ne an sanya lokacin, so mai girma gwamna zai kirawo wancan stakeholders meeting, taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyya, wanda kamar yadda suka zauna suka diba ya ya kamata a yi a lokacin zaɓen ward ward local government. So haka wannan lokacin ma ina da yakinin cewa mai girma gwamna zai kirawo duk mai haƙƙi, ba shi haƙƙin shi akan shawara ta me ya kamata a yi a wannan lokacin. Kaga daga lokacin ne matakin da duk aka ɗauka aka yadda cewa shi za a yi, sannan ne in Allah ya so za mu iya ganin cewa ina aka karkata. Amma a yanzu ba abu ba ne mai sauƙi mutum ya faɗi cewa ga inda aka karkata, tunda kamar yadda na gaya ma, ita jam'iyyar APC jam'iyya ce ta al'umma. So al'umman ne suke faɗin ina za a karkata, ba wani ne ke faɗin ga inda za a karkata ba. Su waɗannan al'umman da suke jam'iyyar, suke goyon bayan jam'iyyar, suke son jam'iyyar, suka sadaukar da lokutansu da dukiyoyinsu, kai da ma rayukansu tun lokacin da aka kafa jam'iyya a 2014 har yau. Yau kuma ai jam'iyyar tasu ce. Amma jam'iyyar APC jam'iyyar talakawa ce, ba jam'iyyar masu kuɗi ba ce, ba jam'iyyar masu mulki ba ce, jam'iyyar talakawa ce. Kuma da wasu masu kuɗin, masu mulki da suka zo, su ma gudunmuwa suka ba da cikin jam'iyyar. Amma asali kowa ya sani taken jam'iyyar APC jam'iyyar talakawa ce, saboda jam'iyya ce ta shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, wanda kowa ya san Malam Muhammadu Buhari shugaba ne na talaka, wanda talakawa ne suka ɗaukai, suka yi iya ƙoƙarinsa, suka tallata shi, kuma suka fito kuma suka zaɓe shi tun 2003 da ake fama har yau da Allah ya tabbatar da guri. So saboda haka yanzu in Allah ya kai mu lokacin da za a yi wannan zaman na masu ruwa da tsaki, so shine talakawan jihar Katsina, magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Katsina, za su haɗu su ce to ga inda muke so a nufa ga abin da ya shafi shugabancin jam'iyya na jiha, kamar yadda suka faɗi inda suke so a nufa a matakin jam'iyya a mazaɓu, a matakin jam'iyya ƙananan hukumomi.
Ita gwamnati duk da ta zo tana ƙoƙarin ganin cewa an samu wata gwamnati bayan shuɗe wata wadda za ta gaje ta. Amma kuma mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya sha faɗa kuma yana cikin faɗa ta cewa shi baya da wani wanda yake so ya gaje shi. Ya kake ganin wannan zance da shi ai gwamnan jihar Katsina yake?
Shine abin da Turawa ke ce mai a true democratic leader. Shugaba kenan wanda ya san haƙƙin jama'a, ya yadda cewa shugabanci ba kayan gidansu ba ne, ya yadda cewa shugabanci Allah yake badawa, ba shi zai ba wani ba. A matsayin shi na gwamna, Allah yake badawa, ya yadda da haka. Ko wanda duk ya yadda da Allah ke yi fa, to.
Turan shi bai bashi. Ya yadda cewa shi dan ya ɗauko wani ya ce dole sai wani, to za ta yi Allah ya ce ba wannan ɗin ba ne. Kuma ya yadda cewa shi ma mutanen jihar Katsina ne fa suka ɗauko shi suka ce sai shi. To dan mi kuma yanzu zai danna haƙƙin mutanen jihar Katsina kuma ya sake ce musu wani? Ai sai ya ba su, tunda cikin hankali da hikima da Allah ya yi ma mutanen jihar Katsina suka zaƙulo shi a matsayin shi na haziki, kuma ya zo ya ba mara kunya. To ai yanzu ma sai ya ban magana a kan mahallinta cewa mutanen jihar Katsina, ni bani da ɗan takara, amma ku ku zo ku taru ku ƙara lalubo wani wanda kuke tunanin cewa zai yi abin da ya yi wanda ne. Don haka mai girma gwamna ke faɗi, na je wani taron stakeholders, abin da mai girma gwamna ya roƙa, yana roƙon Allah ya ka gwamnan da zai yi abin da ya yi abin da shi ya yi. Saboda ka ga mi haka ke nuna maka shugaba ne wanda jihar ce gaban shi, ita ce gaba ne, ci gaban jihar yake mawa, ba ci gaban shi karan kai ne ba. Da a ce ya aje record ko wani legacy da cewa ai kullun aka zo sai a ce komai ya lalace da ma shi ne shi, sai ya gaya maka ba wannan nan ce damuwar shi ba, a'a, me za a yi mutanen jihar Katsina su zauna lafiya shi yake so. Shi yasa kamar yadda ya taba faɗa a wani stakeholders meeting, yayi ƙoƙari da za a kawo kwamiti na Congress, ya hanga cewa local committee na Congress, to me ya kamata a yi? Ya ga to ai ba yaran shi zai tattaro da aminnan shi ba ya sa su yi abin da suka ga dama. Sai ya zaɓi chief of staff, ya ce a bashi shugaba, ya ce saboda hujjar shi ko ta a ba chief of staff shugaba, saboda shi aboki ne, bai ganin cewa shi gwamna ne in ya ce mai ayi abu ko ba daidai ba ne ya je yayi. Zai iya kallon shi ya gaya mai cewa mai girma gwamna, wannan abin da kake so a yi akwai matsala. To shi kuma mutum ne mai ɗaukar shawara, daga inda aka yi calling attention ɗin shi aka gaya mai cewa abu kaza akwai matsala, take yanke zai yi ƙoƙari ya gyara, ya ce to aje a yi abin da ya kamata. Sannan aka ce to wannan kwamitin kada wani ya ce an rihe ɗaki ba da shi ba, duk waɗanda ake zargin za su yi takarar gwamna, saboda yanzu ba wani sahihin wanda zai ce zai takarar gwamna. Zai wuya yanzu ka kawo wani audio ko wani bidiyo clip ko wani write up na wani mutum wanda shi da kanshi ya zauna ya yi magana ko ya rubuta ya ce ni wane wane zan yi takarar gwamna, babu a jihar Katsina. Sai dai tsammani da fatan alheri. Ka san in yanzu aka ji na ce Sani Farfar zai takarar gwamna, fatan alheri nake maka, ina tunanin cewa halayenka ya cancanta kai gwamna, kuma kila in kai gwamna za ka kawo ci gaba da yawa. Sai dai irin waɗannan ke akwai masu fatan alheri ga wasu, da kuma irin waɗanda suke tuna zargi. Wani nashi wasu kuma zargi ne yake zai zargin cewa kai ina ga yanda ko wane ke yin siyasa, yanda wane ke yin kaza, kai to ya kamata a ce mata ina zargin zai yi takarar gwamna. Aga shi ma zargi ne. So saboda haka mai girma gwamna ya ce irin waɗannan mutanen to su kawo gudunmuwa, su kawo magoya bayan su, a zo a yi komai bisa faifai, kowa da shi aka. Wannan shine babban sirrin da yasa kaji aka yi na what shiru, aka yi na ƙananan hukumomi shi ma kaji baka ji shiru ba, wai an ji shiru, aka ce wai o gulma ta yi cikin shi yake, sai ka ji shiru ba sauran labari.
Ƙananan hukumomi.
So kowa da shi aka yi, ba wani wanda zai hito ya ce shi bai san me aka yi ba. Ba wani abin da ake rihe ɗaki ko ake rihe office ai komai kamar yadda kake shaidawa nan ake yi ne, kowa tahiya yake gidansu. In suka ɗauko abin da suka kullo gidansu suka kawo gidan gwamnati, ba ma sai an kwance an ga me suka kawo ba, kayan su ne dama jam'iyyar APC sun tasu ce abin da suka yi, kuma an tabbatar ba za su yi abin da zai bata jam'iyya.
Alamu na nuna cewa siyasa tana ta kawo jiki ta 2023, kuma dukkan kowane lamari sai da zaman lafiya da kwanciyar hankali sana zai iya gudana. A jihar Katsina ta tsinci kanta wani yanayi na rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali, kuma ga siyasa tana ta taho. Dangane da matsalar rashin tsaro da muke fama da shi, ko akwai wasu abubuwa da za ka iya faɗi dangane da shi ta wannan matsala da take addaban mutane ta rashin tsaro a jihar Katsina?
Haka ne, shi mafi yawa abinda ya shahi maganan tsaro da ma kowane fanni, so masana ɓangaren su ne a haƙu su yi magana mai tsawo a ɓangaren. Amma a matsayinmu na mutanen da muke cikin al'umma, muke lura da abin da ya je ya dawo, kuma muke jin abubuwan da ake yi kullum da kullum. So abubuwan da za mu iya cewa akan abin da ya shafi tsaro ba masu yawa ba ne. Amma dai abin da yake ma'ini shine a tsarin mulki na zamani da na ma addinin musulunci, primary responsibility na kowace gwamnati shine tabbatar da tsaron al'umma, tabbatar da kare rayukansu da dukiyoyinsu. Wanda kuma kamar yanda muka sani duka, wannan dama yana daga cikin manya-manyan ajandoji na jam'iyyar APC da shugaban ƙasa ya sha nanatawa ma ba a jihar.
Jihar Katsina kawai ba, tun a lokacin kamfen, bayan da aka shiga gwamnati, abin da ya shafi maganan samar da tsaro, yaƙi da cin hanci da rashawa, samar da aikin yi, wannan su ne main agendas na jam'iyyar APC, wanda kuma shugaban ƙasa ya yi iya ƙoƙarin shi tun lokacin da ya zo saman mulki, wanda ya kai ga yau maganan da muke da kai, zaka ji ana labarin duk rana sai an samu mayaƙan Boko Haram sun zo sun yi saran, sun aje makamansu da kansu, saboda yanayin yadda ake tafiyar da abin sabanin baya. Haka a jihar Katsina ma, kowa ya san ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Katsina yayi dan a zauna lahiya a jihar Katsina, bayan ba da gudunmuwa wadda yake ba jami'an tsaro. Duk da mun san cewa jami'an tsaro dukkaninsu ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke, amma mai girma gwamnan jihar Katsina duk wata yana ware wasu kuɗaɗe da yake tallafa musu dan a tabbatar da tsaro a jihar Katsina. Wannan shi ya kai ga karon farko a jihar Katsina mai girma gwamna ya ƙirƙiri babban office na mai ba da shawara kan harkokin da suka shafi tsaro, saboda a tabbatar da cewa duk abin da ya kamata a yi a wannan fanni na tsaro ana yi ne. Kuma har yau hotuna da bidiyon suna nan suna yawo na inda mai girma gwamna duk garin da aka samu abin da ya shafi wannan insecurity din zai je ya gaishe su, ya jajanta musu, kuma ya yi musu alkawalin ɗaukan matakin da duk ya kamata. Kuma daga baya zaka ga an zo an ɗauki matakai tun daga kama da na tura jami'an tsaro, ba da tallafin rage raɗaɗin abin da ya faru wanda ya shafi abinci da abin sha da abubuwan kwanciya da ma 'yan kuɗaɗen jari da sauransu. Duk mai girma gwamna yana wannan iya ƙoƙarin suna na har yanzu. Sannan kuma za ko kwanan nan mai girma gwamna ya sa an yi kwamiti da aka yi wanda zai yi aiki tare da shugabannin gargajiya, tun daga sarakai, hakimai, magatai har zuwa masu unguwanni, wanda ƙarƙashin wannan tsarin za a tabbatar da cewa ana sanin duk abin da ke faruwa ciki. Sannan a recently kwanan nan kowa na sane da matakan da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka don a tabbatar da cewa an samu daidaituwar al'amura a cikin jiha, wanda ya kai ga hadda maganan tsaida network a wasu ƙananan hukumomin da ake tunanin cewa sun fi matsalar tafi yawa, wanda su kuma waɗannan masu aikace-aikace na garkuwa da mutane da wane ne da wannan wayoyin suke amfani su anshi kuɗin fansa, da su suke amfani su samu informers, su suke bugawa a kai masa abinci da komai. Kuma aka dakatar da maganan ɗaukar shanu da sauran dabbobi a tafi, wanda dama in suka ɗauka ana zargin suna kaiwa wasu garuruwa ne suna saida. So kaga in ba batun an ɗauka ba batun saidawa, so ba ma a rabu da wasu ba, ba ta tunanin ƙara wasu ake. Sannan kuma da maganan daƙile duk wata hanya da za su iya samun man da za su tafi da shi su je su yi wannan aikace-aikacen nasu, wanda za su je su yi wa'annan abubuwan da su. Sannan kuma uwa uba, yanda rahotanni da hotuna suke ta fitowa daga cikin dajin nan, yanda jami'an tsaron Najeriya suke samun gagaruman nasara akan waɗannan masu aikace-aikacen wa'annan ta'addancin. So gaskiya maganan wannan security issue din, so gwamnati na iya ƙoƙari, kuma na tabbatar da cewa nan ba da dadewa ba, in Allah ya so ya yarda, yanda ake ɗauko labarin tashin hankalillika da suka faru a duniya irin su yaƙin duniya na ɗaya, na biyu, duk ana karantawa yau a tarihi. So shi ma wannan abu in Allah ya so ba da dadewa ba zai koma cikin littattafan tarihi jihar Katsina da ma Najeriya.
To saboda lokacin da aka ɗiban ma shirin, ina ganin cewa ya kawo jiki, ko akwai wani sako da kake so ka mika?
To kira na ga al'ummar jihar Katsina shine mu ƙara dagewa da addu'o'i na nasara ga jami'an tsaro da gwamnatin Najeriya da ta jihar Katsina baki ɗaya, saboda a matsayin mu na musulmai mun san duk abin da za a yi sai da addu'a, ba mu da abin da ya fi addu'a, kuma ita addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. So da haka mu ƙara dagewa da addu'o'i, mu kuma ƙara ba da goyon bayan mu ga tsare-tsare da gwamnati take kawo. Gwamnati ba za ta taɓa kawo tsarin da za ta dan ta matsa ma wani ba ko wata. Duk tsarin da kaji gwamnati ta kawo, so gwamnati ta kawo wannan tsarin ne saboda a tabbatar da cewa an zauna lahiya a ƙasa da jiha ma gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To sai kai ban kwana da masu sauraron.
To alhamdulillah, muna godiya da wannan dama da aka ba da muka diba waɗannan al'amura, duk da kila mun yi bayanan wasu abubuwan da ba fagen mu ba ne ba, da ba abin mamaki ba ne ba idan an ce mun ce wani abin da wasu masana ke ganin cewa akwai abin da ya kamata su ƙara haske a kan shi. So muna godiya da fatan cewa kuma wasu lokuta nan gaba ma za a sake jin mu da wasu abubuwan waɗanda ya suke da buƙatar yin sharhi ko ƙarin bayani don a wayar da kan mutanen ƙasa da jiha baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
To madalla, iyakar abin da ya sawwaka kenan a cikin zantawan mu da shi Dahiru Gambo Rafin Daɗi. A masu sauraron mu duka duka a nan ya kamata mu naɗe ya namu ya namu mai ban kwana da ku. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya kammala gare ku, ni da na jagoranci shirin, Sani Sa'idu Farfaro, nake cewa bisalam.